'Yan ta'adda da ke cikin daji suna ta ba da mutanen da a hannayensu da suka sata suka ajiye hannunsu. Yanzu ana magana sun ba da hidda mutum 200, ana samun fahimtar juna. 'Yan sa kai da 'yan bangar Fulani su ma gashi yanzu ana haɗuwa ana tattaunawa a kai, kuma jami'an tsaro sun ba da haɗin kai ga baki ɗaya. Wannan ya nuna cewar duk abin da zaman lafiya da kwanciyar hankali tattauna bai yi ba, to ƙarfi da buɗe ido ba zai yi shi ba.
Na muke son mu ji kamun kawai za ka isa
To, bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda na faɗa, nan Gusau nake zaune ne gidana. A matsayina na sunana Ibrahim Wakkala Muhammad, wanda na yi zama mataimakin gwamnan jihar Zamfara tsawon shekara 8. A yanzu kuma muna tare da sabon gwamna
Asibitoci da al'amura da suke ƙasar rayuwar mutane na yau da kullum. To kuma kusan kowane fanni, babu wani fannin da gwamna zai yi ba tare da sanin majalisa ba, domin masu sa ido a kan duka ayyukan da aka ba da da abin da aka kashe a kan su da ake yin ayyuka. Mu ne Allah ya ɗora mu wannan haƙƙi, kuma muna bi. So kuma muna yin dokoki, muna kawo motion. Wannan shi ne primary aikin da muke yi. Bayan shi kuma sai ainihin buƙatun al'umma.
To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Al'ummar jihar Zamfara, sai dai mu ƙara godiya ga Allah subhanahu ta'ala da ya ba mu gwarzon haziki, wato haziƙin gwamna Dr. Bello Matawallen Maradun. Domin alhamdulillah, al'ummar jihar Zamfara sun ta kira, sun ta addu'o'i, sun ta kunutu, sun ta komai a cikin addinin musulunci domin su ga sun samu canji a jihar Zamfara. To alhamdulillah, mun samu canji.
Jiha. To babban matsalar da muke fama da ita shine rashin hanya. Daga nan a Gusau zuwa Ɗan Sadau kilomita 102 ce, amma dai ina baka tabbacin mutum yana iya awa 4 bai kai Gusau ɗin ba, wanda lokacin da muna da hanya awa 1 ne. To don haka muna kira ga gwamnatin jiha akan a taimaki al'ummar wannan yanki.
Masha Allah, masha Allah ya kama yanzu ofis ko kuma ce gida mai albarka. Wace godiya za ka yi ga al'ummar jihar Katsina suke yabon ku akan abubuwan da kuke yi, kuke gabatarwa ko kuma kuke yi ma, ko kuma za a ci gaba da yi? Wace godiya za ka nuna?
To alhamdulillah. Na farko dai ina so in yi amfani da wannan dama in yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da wannan dama da ya ba mu shugabancin jama'a. Na biyu, dole ne mu ma jama'a godiya da irin gudun baya da suke ba mu. Godiya gare shi da jajircewa na ga cewa an samu zaman lafiya a dukkan matakai ta wannan jiha tamu. Gaskiya ba abin da zan sai godiya ga Allah kuma mu ƙara gode mashi, kuma mu ba shi shawara ya jajirce wannan hanyar da ya ɗauko, insha Allahu za a yi nasara gaba ga Allah.
Sun yi sai kayan ta'addanci. To kaga wannan bai ba. Ya kamata tun da shugabanci ne ake na jama'a, kuma jama'an nan suka zaɓo mu, a samu hanyoyin da aka bi aka yi maganin. To wannan ina ganin in an yi haka abubuwa za su kyau. Matsalolin Fulanin nan da sauran abin nan in aka samu aka gyara musu shi kenan.
Sosai insha Allah.
Ba tare da an ba su kuɗi ba. Ana karɓo makamai daga hannun 'yan banga da 'yan sa kai da 'yan waɗanda ba sai an ba su kuɗi. Kuma watan nan gaba kaɗan watan za a fara.